Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein. Akwai shahararriyar magana da take cewa al-Islamu Muhammadiyul wujud wa Husainiyul baqa. Musulunci ya samu ne ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma ya wanzu ne ta hanyar Imam Hussein. Amma hakan ba yana nufin an kore cewa babu musulmi ba. Wanda ake nufi shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da kyawun musulunci, ya zo da adalci, ya zo da kyawawan ɗabi'u, ya zo da taimakawa raunana, ya zo da yin musawati da adalci a tsakanin al'umma. Amma shekara 61 bayan hijira, shekara 51 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da makiya addinin nan waɗanda suka yaƙe shi tun lokacin da aka aiko Annabi, abinda nake nufi su ne Banu Umayya, sun yaƙi manzon Allah a tsawon shekaru har manzon Allah ya ci galaba da su. Yanzu kuma ba za su iya fito na fito da sunan suna yaƙar manzon Allah ba. Sai suka koma suka shiga rigar musulunci bayan an yafe musu duk waɗannan ta'addanci da laifuka da suka yi. Yanzu kuma wai su ne khalifofin manzon Allah. Subhanallah. A daidai lokacin da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an yi nesa da su, babu su a cikin fage na shiryar da al'umma, sai wasu aka kawo. Muhimmin abin da aka sa a gaba a wannan shine tahrifuddin, wato canza addini. Sunna ta manzon Allah aka sauka, adalcin na manzon Allah aka ture shi. Kuma abin takaici, da sunan musulunci ake yi. Wannan daidaito da manzon Allah ya zo da shi an kau da shi. Kai, sallah fa da manzon Allah ya zo da ita an caccanza sallar. Duk wasu abubuwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da su na irin ƙiyam na wannan addini an canza su. A wannan lokaci ne Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ga cewa wazifar da ta hau kansu na farko a matsayinsa na khalifan manzon Allah a bisa aƙida da makaranta ta Ahlul Baiti, ko kuma in ma kai ba mabiyin makarantar Ahlul Baiti bane, Imam Hussein a matsayinsa na malami daga cikin malaman musulunci, kai idan ka ɗauki Imam Hussein a matsayinsa na sahabi daga cikin sahabbai, kai idan ka ɗauki Imam Hussein alaihi salatu wassalamu na a matsayinsa na ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda idan ya ga an saba wa musulunci ya yi umarni da kyakkyawa, ya hani ga mummuna, shine Imam Hussein alaihi salatu wassalamu ya fito don ya kawar da wannan taharifi, ya ƙara nuna wa mutane fa waɗannan da suka sa rigar musulunci ba fa suna wakiltar musulunci ba ne. A'a, ku zo ku koyi ingantaccen musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa.